Boka Jinshan ya bushe da dariya ya ce, haka nake so na ga yara da dakakken zuciya irin ta manya, domin nan gaba ku zama ababen tsoro. Nan take Jinshan ya ƙwalla aljani na ragas kira sau uku, ya kwa bayyana gabansa, ya rusuna cikin girmama, ya kwashi gaisuwa. Boka Jinshan ya dube shi ya ce, yau ne ranar tafiyar ku zuwa jejin Kalkim. Ina so ka yi wa Elisa rakiya. Duk sa'a da ka ga aljani Gulzum ya gaji, sai ka ɗauke su gaba ɗaya har shi ku ci gaba da tafiya. Ka sani cewa daga nan zuwa jejin Kalkim tafiya ce ta kwanaki 17. Amma idan kuka yi hanzari za ku iya isa cikin kwanaki 9. Kamar yadda ka san dokokin shiga jejin Kalkim, su ma sun sani. Dan na sanar da su, haka kuma ina tunatar da kai umarnin nan da na baka, lalle kar ka manta da shi. Ko da jin wannan lafazi sai Elisa ta dubi mahaifinta cikin alamun rashin yadda ta ce, ya abana, wannan umarni ne kuma kawai wannan Nargas wanda mu ba mu san shi ba. Jinshan ya murmushi ya ce, wannan kuma wani abu ne wanda bai shafe ku ba. Ya ke ‘yata, dan me zaki damu? Kin sani cewa har abada ba zan cutar da ku ba. Elisa ta gyaɗa kai bata ce komai ba. Nan take boka Jinshan ya yi wa aljannan nan biyu izinin tashi. Cikin hanzari Elisa da Jafar suka ɗare bayan Gulzum. Kundin tsatsuba na makala a hammata Jafaru. Gulzum ya buɗe fuka-fukansa ya sama, Nargas ya bi bayansa, suka ratsa ta cikin saman ginin fadar kamar yadda haske ke gauraye wuri suka fice. Bayan sun samu kamar ban sa'a suna tafiya a cikin gajimare, sai aljani Nargas ya matsa kusa da aljani Gulzum wanda ke ɗauke da Jafar da Elisa, ya dube shi ce, kai Gulzum, ka san wani abu kuwa? Gulzum ya ce, na fa sai ka faɗa. Tun sa'ad da muka fara tafiyan nan nake jin ƙanshin ɗan uwan mu aljani a bayan mu, amma na waiga iya waige ban ga komai ba. Gulzum ya ce, ashe ba ni kaɗai nake ji ba, kawai dai ka riga na faɗa ne. Lalle na zargin cewa wannan na biye da mu, yanzu menene abin yi? Tarab Jafar ya tara numfashinsa ya ce, to menene abin damuwa don wani na biye da mu? Ko ma waye ai bai cika jarumi ba, tunda har ya ji tsoro ya ɓoye kansa. In ya isa ya fito fili mana. Kun ga, ku kwantar da hankulanku. Ko ma wane ne ya ci gaba da bin mu. Abin da na sani shine babu wanda ya isa ya raba mu da kundin tsatsuba ko kuma kuban nan ta zarbe idan har mun samu nasarar ɗauko ta. Ba wani ba ne ɓoyayyen aljanin da ke biye da su Jafar ba, face aljani Durfas wanda ke ɗauke da Gimbiya Sima tare da guntun wazirin Takaddaro. Da hirar da ke wakana tsakanin Jafar da abokan tafiyarsa suna ji, har ma al'amarin ya baiwa Gimbiya Sima dariya. Ta dubi Kaddara ta ce, ka ji kuri irin na yaron nan, har cewa yake ba ya sa a raba shi da kundin tsatsuba ba. In ba dan muna kan umarnin boka Surbaini ba, ai da mun ganar da shi kuskurensa. Kaddara ya murmushi ce, ke dai rabu da shi. Idan kare na yawo, zomo na yawo, wata rana za a haɗu ne. Duk da cewa su Kaddara ma suna dab da su Jafaru, amma ba su ji wannan hira tasu ba saboda ƙarfin sihirinsu. Lalle tsafi kogi ne, idan mutum ya shige shi sai dai ya ɗebo ya rabban sai bar saura. Haka dai tafiya ta ci gaba da wakana har tsawon kwanaki 3. A rana ta uku ne da la'asar Jafar ya dubi Elisa ya ce, ke ƙawata, a gaskiya na gaji sosai, na da buƙatar hutu. Ko da jin haka sai Elisa ta yi wa Gulzum umarnin sauka ƙasa. Nan take ya bi umarni, shi ma Nargas ya bi shi a baya suka yi ƙasa. Al'amarin su Gimbiya Sima kuwa, ashe ita ma ta gama gajiya tilis, ko da ta ji an ce a sauko ƙasa a huta sai murna ta kama ta. Ba tare da ɓata lokaci ba shi ma aljani Durfas ya sauko ƙasa ya dira bisa turba baya kaɗan da inda su Jafar suke. Gimbiya Sima da Kaddaro suka sauka daga kan Durfas, sannan ta dube shi ta ce, za mu ɗan taka sawayenmu don mu ji daɗin jikinmu. Lalle ka tsaya nan kana lura da su Jafaru kada su shammace mu su tafi ba mu sani ba. Durfas ya ce, an gama ranki daɗe, amma fa ku kula da kanku sosai, don babu mamaki a samu mugayen aljanu ko dodanni a wannan jejin. Sima ta murmushi ta ce, kar ka damu, zan iya kare mu daga sharrinsu. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, Sima ta wuce gaba, Kaddara na biye da ita a baya na tafiya dugul dugul, kai ka ce aljani ne ba mutum ba, saboda tsaba gajarsa. A ɓangaren sai Elisa kuwa sai Jafar ya ce, kai ya kamata mu tashi mu ɗan kewaya dajin nan.
Kin san an ce zama waje ɗaya tsautsayi ne ji kifi. Kalisa ta ce haka ne, amma kuma ai karambanin akuya ke kai ta ramin kura. Ba ka son zama waje guda. Garin ya wace a wacan ka aka samu faɗa mugun hannu. Ke dai matsoraciya ce, in ba za ki ba ni ki ƙyale ni na tafi. A dawo lafiya, ni kam ina nan tare da sanar gas. Shawarar da zan baka kawai, in ka ga hallaka ka kwalla ihu mu kawo maka ɗauki. Jafar ya murmushi ce haba, ni wani namiji ne, ai ba a san maza da rawanci ba. Ba na gudu don wuya, sai dai idan kuka ji shiru kuna iya bin baya. Jafar na gama faɗin haka ya gaba ya nausa cikin jeji ba tare da sanin inda ya nufa ba. Gimbiya Sima da Waziri Kaddara kuwa ba su daɗe suna tafiya ba cikin jejin, kawai sai suka ga wani ƙerarren gida guda ɗaya tal a gefe guda. Al'amarin da ya matuƙar ba su mamaki kenan, suka tsaya cak suna kallon gidan. Suka duba junansu, Sima ta ce dubi wannan abin al'ajabi. Wane ne kuma ya zo ya ɗanɗasa kyakkyawan gida haka a tsakiyar jeji? Lallai sai mu je ga wannan gida ko dan na ga mamallakinsa. Cikin alamun tsoro Kaddare ya ce a'a sarauniyar duniya, kar mu je wajen can. Babu mamaki tarko ne na mugayen aljanu, inda kamar ma muna tare da aljani Durfas ne babu matsala. Na san zai iya kare mu daga sharrinsu. Ni kwa daɗi na da kai ka cika tsoro. Wai shin an gaya maka cewa ni kyalle ce? Ina tabbatar maka da cewa ina da cikakken sihiri, ba ƙaramin aljani ba ne zai iya cutar da ni. Haka ne ranki daɗe, ba musu nake da ke ba, amma kin san an ce hanyar lafiya a bi ta da shekara. Ko da jin haka sai Gimbiya Sima ta daka Kaddara tsawa ta ce, na umarce ka da ka bi ni zuwa cikin gidan can. Idan kwa ka ƙi na rantse da darajar sarautata sai na sa an yi maka azaba mai raɗaɗi. Tuba nake ranki daɗe, tabbas zan bi ki ko da ku zan rasa rayuwata. Bin umarninki shine ibadata. Kai tsaye Gimbiya Sima da Kaddaru suka darfafa ƙofar wannan gida. Da zuwansu suka iske ƙofar shiga a kulle garam, suka yi suka yi su buɗe, abu ya gagara. Har sun haƙura sun juya da baya da nufin koma inda suka baro, sai ƙofar ta buɗe da kanta. Cikin sauri suka waigo, amma ba su ga kowa a bakin ƙofar ba. Ba tare da jin tsoron komai ba, Sima ta juya da nufin shiga gida. Kaddara na biye da ita a baya cikin tsananin tsoro, sai waige-waige yake kamar a ce kyat ya tsere. Har suka kunna kai cikin gidan, jikin Kaddara bai daina karkarwa ba. A koyaushe yana waigen wannan ƙofar ta shiga, don yana tsammanin za ta iya rufe kanta. Wani abin mamaki, babu komai a cikin gidan sai tarin dukiya da tsibin zinare da lu'u-lu'u da jauhari da sauransu a cikin waɗansu irin manyan tukwane na ƙasa, saboda daɗewa diyana ta lulluɓe su. Ko da ganin wannan dukiya sai idanun Kaddara suka zazzaro, farin ciki ya lulluɓe shi, ce ranki daɗe, ai ni ko daga ran na tsaya da wannan tafiyar na gama rabauta. Na tabbata jikokina da tattaɓa kunne na ma ba za su yi talauci ba a doron ƙasa. Kawai sai kai hannunsa cikin tukunya guda da nufin ya kwashi dukiya. Sai matar daka masa tsawa, ya janye hannunsa da sauri. Ta ce na hore ka da kada ka kuskura ka taɓa komai a cikin gidan nan. Ka sani cewa ba mu baro ƙasanmu don wannan buƙata ba. Wannan dukiyar tamkar ƙura ce daga cikin irin dukiyata. Ka yi haƙuri, in dai muka koma Laharim cikin biyan bukatata zan baka ninkin ba ninkin ɗinta. Sima na gama faɗin haka ta hango wani ƙaramin allon ƙarfe na zinare a ajiye bisa wani tebur. Cikin sauri ta isa wajen ta duba rubutun da ke jikinsa cikin nutsuwa. Ta gaba ne kamar haka. Ya kai baƙon wannan gida, ka yi duba zuwa bangon arewa, za ka ga maduban shiga ainihin taskar gidan nan. Ka buɗe ka shiga, duk abin da kake nema a rayuwarka za ka samu a ciki. Ko da Gimbiya Sima ta gama wannan karatu sai ta juya ta dubi bangon arewa. Aiko sai ta yi arba da wani zagayayyen ƙarfe makale a jikin bango wanda da gani ka san wana shi ake yi, yana zagayawa tamkar dutsen niƙan tsaba wanda dawaki ko shanu ke sarrafawa. Kai tsaye Sima ta je ga wannan madubi ta fara ƙoƙarin wana shi, amma sai ta ji shi da tauri sosai. Kawai sai ta kwala Kaddara kira, ya ruga gare ta, suka haɗa ƙarfi suka wana shi rinka juyawa a hankali a hankali. Ba zato sai suka ga wata ƙofa na buɗewa ƙasan gida. Yayin da suka ƙure mawanin Sai ƙofar ta buɗe daidai yadda mutum zai iya shiga. Wanda suka leƙa sai suka ga ashe wani gida ne a ƙarƙashin ƙasa. Ba tare da ɓata lokaci ba Sima ta kama hannun Ƙaddaro suka shiga cikin wannan ƙofa, suna masu bin wata matattakala har suka kule ciki. A daidai wannan lokaci ne Jafar ya shigo cikin wannan gida inda aka zube wannan dukiya ta farko wadda sai Sima suka fara gani. Sa'ad da Jafar ya ga wannan tilin dukiya sai shi ma ya cika da mamaki. Bai taɓa komai ba har ya hango wannan ƙofa ta ƙarƙashin ƙasa. Kawai sai kunna kai ciki kamar yadda su Gimbiya Sima suka yi. Bayan Sima da Kaddaru sun yi 'yar doguwar tafiya kaɗan sai suka tsinci kansu a tsakiyar wata ƙatuwar fada mai ɗauke da dukkanin kayan alatu na duniya. A gefe guda kuma ga tarin kyawawan samari da 'yan mata cikin ƙayataccen ado wanda idanu bai taɓa ganin irinsu ba. Wani irin ƙanshi mai daɗin gaske na tashi a wurin. Dangane da abinci da abin sha kuwa, babu irin nau'in da babu a wannan wuri. Sima ta tsaya ta ƙarewa samarin wajen kallo tsaf, sai ta kasa gane wanda ya fi wani kyawu. Tabbas duk wanda ta samu daga cikinsu a matsayin mijin aure ta gama morewa. Nan fa ta tsaya tana duru-duru da tunanin wanda ya kamata ta zaɓa. Shi ko Waziri Kaddaro ko da ya ga waɗannan kyawawan 'yan mata sai ya ruɗe ya ɗimauce. Ya fara ayyanawa a ransa cewa shi kam sai dai ya tafi da su gaba ɗaya zuba su a gidansa na Lahai. Ko kallon su kaɗai yake yi ba zai ƙara baƙin ciki a rayuwarsa ba. Sima ta nufi inda kyawawan samarin suke, tana mai kallon su ɗaya bayan ɗaya. Kowannen su na yi mata murmushi gami da miƙa mata hannu da nufin ta zaɓe shi. Shi ma Kaddaru sai nufi waɗannan ziƙa-ziƙan 'yan mata suka rinƙa yi masa yadda samarin suka yi wa Sima. Ko da Sima ta kama hannun ɗaya daga cikinsu sai dukkaninsu suka rikiɗe suka zama waɗansu irin dodanni masu mummunar kama. Suka yi mata kama-kama tana ihu suka ɗaɗɗaure ta a jikin wani dogon ƙarfe. Sannan suka ja da baya suka yi cirko-cirko, kowannensu na tanɗe harshe. Kamar yadda abin ya faru ga Gimbiya Sima, haka ya faru ga Waziri Kaddaro. Shi ma waɗannan kyawun 'yan mata sun rikide sun zama dodanni kuma sun ɗaure shi tamo a jikin dogon ƙarfe, sun tsaya cak kamar masu jiran umarni. Ba zato sai suka fara jin wani irin gurnani mai ban tsoro wanda ba su taɓa jin irinsa ba. Gurnanin ya ci gaba da ƙaruwa har ya gaure ya fada gaba ɗaya. Sai ga wani jibgegen dodo irin waɗannan amma girmansa ya ninka nasu sau 10. Ba iya ganin komai da ke wajen sai ya sunkuyo da kansa ƙasa. Yayin da Gimbiya Sima da Kaddaru suka yi arba da wannan dodo sai suka ƙwalla ihu don tsananin razana. Shi kuwa dodon sai bushe da dariya wadda ta haifar da gagarumar iska. Iska ta tashi hankalin su kansu sauran dodannin har sai da katon dodon na ya rufe bakinsa sannan kowa ya dawo cikin hayyacinsa. Nan fa Sima ta fara ƙoƙarin ceton kansu da ƙarfin tsafi, amma sai abu ya gagara domin tsafin ya ƙi ya tasiri a kan dodannin nan. Kai tsaye dodannin suka yi ca a kan Sima da Kaddaru don su ya galgala su. Ba zato sai aka ji wani ihu ya ratso cikin fadar da gudu. Dodannin suka bar su Sima suka bar baya da suka yi arba da Jafaru. Ko da suka ga wannan ya ƙarama halitta ta nufo su a guje, sai gaba ɗayansu suka juyo kansa, su ma suka ruga gare shi tamkar an buɗe garken shanu. Yayin da Jafar ya ga waɗannan dodanni sun yi ca a kansa, sai ya razana ya juya da baya ƙara rintuma da gudu. Gudu yake iya ƙarfinsa don ya fice daga cikin gidan, amma sai ga kamar a waje ɗaya yake a tsaye. Al'amarin da ya ƙara razana shi kenan, kuma da zarar ya waiga baya sai ga tsakaninsa da dodannin nan bai wuce kamu ɗaya ba. A koyaushe ɗayansu na iya tafko shi. Ƙarar sawayensu da gurnaninsu ya cika masa kunne, ya addabe shi. Ba zato sai Jafar ya ji an danƙo rigarsa ta baya an yi sama da shi. Da yake yana maƙale da kundin tsatsuba a hammatarsa, sai ya juyo cikin zafin nama ya yi nuni da kundin tsatsuba ga waɗannan dodanni. Bisa mamaki sai ga wani haske ya fito daga cikin kundin tsatsuba ya buge su. Nan take suka rinka kamawa da wuta, suna kumbura suna farfashewa tamkar mushen da ya kai kwana da kwanaki ba binne ba. Nan fa na baya baya suka juya a guje don kada wannan haske ya riske su. Ko daga nan haka sai Jafar ya tasa su a guje ya yi ta ƙarar da su da wannan haske. Shi kansa shugaban nasu sai da ya take da ƙafarsa yana neman maɓoya. Amma wannan haske bai bari ya tsira ba, dukkaninsu sai da suka zama gawa, ɗayansu bai kuɓuta ba.
Bayan Jafar ya gama da waɗannan dodanni, sai sake duban kundin tsatsuba da kyau, ya rungume shi a ƙirjinsa cikin tsananin farin ciki, ya ce a ransa, ashe ma ni ina tare da maganin mugwaye ban sani ba. Yana gama faɗin haka ne ya ɗaga kai ya dubi inda Gimbiya Sima da Kaddara ke ɗaure, kawai sai ruga gare su. Ya fara ƙoƙarin kwance igiyar da aka ɗaure Sima da ita. Nan fa abu ya gagara, domin ba shi da ƙarfin da zai iya kwance murtukekke igiyar. Jafar ya tsaya ya duba kowace kusurwa a wajen, ya ga babu wani makami da zai iya amfani da shi ya yanke igiyar. Kawai sai ya nuni ga igiyar da kundin tsatsuba. Take wani jan siririn haske ya fito ya tsitsinka igiyoyin. Sima ta faɗo ƙasa, sannan ya sake nuna igiyar da ta ɗaure Kaddare, ita ma ta tsitsinke. Gimbiya Sima na miƙewa tsaye suka dubi juna ita da Jafaru, ko da ya ga tsananin kyawunta sai ya ruɗe, idanunsa suka kafe ko ƙiftawa baya yi. Bakinsa ya kulle, har sai da ta dafa kafaɗinsa ta girgiza shi, tana murmushi ta ce, godiya a gare ka ya kai Jafar bin Ruziyal, lalle kam ka ceci rayuwata, ba zan taɓa mantawa da kai ba. Cikin tsananin mamaki Jafar ya ce, wace ce ke? Ya aka kika sanni? Kuma menene dalilin zuwan kina? Gimbiya Sima ta murmushi ta ce, ni ce Gimbiya Sima mai mulkin ƙasar Laharim. Na san ka ne ta hanyar ganin ka a cikin allon tsafin Boka Sulbai ne. Dangane da abin da ya kawo nan wurin kuwa, ba zan iya baka amsa ba a halin yanzu, sai dai nan gaba idan damar hakan ta samu. Kafin Jafar ya ƙara faɗin wani abu, tuni Sima ta dafa Kaddaro wanda ke kwance a ƙasa sun ɓace gaba ɗaya. Jafar ya ta duba-duba amma ko ɗure su bai ji ba, al'amarin da ya ƙara jefa shi cikin mamaki kenan. Kawai sai kama hanya ya fita daga cikin gidan ya koma inda ya baro Elisa da su aljani Nargas. Da zuwa ya dubi Elisa ya ce, tashi mu tafi. Ko gardama ba ta yi ba, ta ɗane bayan Gulzum shi ma haka. Gulzum ya sama da su, Nargas na take musu baya. Abinda ba sani ba shine aljani Durfas na biye da su ɗauke da Gimbiya Sima da kuma Waziri Kaddaro, waɗanda suka kusa rasa rayukansu a gidan dodanni. Tafiya ta ci gaba, ya zama ba a ƙara da zango ba sai bayan kwana 4, sannan Yalisa ta buƙaci da a sako ƙasa ta huta. Ko da jin haka sai Jafar ya bushe da dariya ya ce, ina zaton za ki iya haƙuri har tsawon cikon kwanaki 9, don kin san jiya da shekaran jiya aljani Nargas ne ya ɗauke mu gaba ɗaya. Na tabbata yanzu muna dab da riskar jejin Kalkim. Yalisa ta murmushi ta ce, amma dai ka sani cewa na yi ƙarfin hali tunda na jure zaman kwana 4 akan wannan aljanin wanda ko ina a jikinsa tauri ne kamar dutse. In ba dan ma mun sha magunguna ba da tuni mun kamu da mugun ciwon basir. Wanda jin wannan batu sai Jafar da aljani Gulzum suka bushe da dariya, shi ko Nargas sai murtuke fuskar zuciyarsa ta baki kirin ya ce a ransa, ku yi min jafa'i sa ranku, da sannan zan kuntata muku abin bakin cikin da ba za ku taɓa mancewa ba. Ni na san wahalar banza za ku sha, kura da shan bugu, gardi da kwashe kuɗi. Gaba ɗaya wannan hira ta wakana ne yayin da suke ƙoƙarin saukowa ƙasa. Suna dira bisa turba sai Elisa ta sauka da kan aljani Gulzum ta dubi Jafar ta ce, ni zan ɗan miƙe ƙafa sai na dawo. Cikin hanzari shi ma Jafar ya sauko ƙasa ya ce, dakata Elisa, bari na zo ne miki rakiya. Ko da jin haka sai ta waigo ta dube shi cikin mamaki a lokacin da tuni ya iso gabanta. A wancan karo da muka yada zango, kai kaɗai ka tafi yawon miƙe ƙafa, ban yi maka rakiya ba. Saboda me yanzu kai za ka yi min rakiya? Jafar ya ce, saboda a wancan lokaci ni ma da kyar na ƙwaci rayuwata. Ina tsoron kada abin da ya faru gare ni ke ma ya same ki. Ashe wani abu ya same ka amma baka bani labari ba. Haka ne, kin san komai sai da hali. Halin hakan ne ban samu ba, amma yanzu mu je gaba zan sanar da ke labarin abubuwan al'ajabin da na gani da kuma haɗarin da na shiga. Ba tare da wata gardama ba Elisa ta amince, suka jera suka nufi cikin jeji inda suka bar aljani Gulzum da aljani Nargas, su ma suka buɗe nasu shafin hirar. Nargas ya fara da cewa, kai amma fa aikin da ke gabanmu ba ƙarami ba ne. Yanzu fa kaga ba lalle ba ne gaba ɗaya mu tsira da rayukanmu yayin da muka shiga jejin Kalkim. Kafin mu samu nasarar ɗauko takobin Sarjis sai mun sha baƙar wahala, daga nan kuma sai mu wuce fadar sarki Lu'manu mu shiga kurkukunsa da ke ƙarƙashin ƙasa mu sato aljani Markahul Sabus. Ko ka san cewa baƙaƙen aljanin da ke gadin wannan kurkuku duk duniya babu wasu aljanu masu ƙarfi da taurin kai kamar su. Ni kan ba ga hanyar da za mu bi ba mu kuɓuta daga sharrin su. Yayin da aljani Gulzum ya ji wannan bayani Sai a je zuciya ya ce, a gaskiya mu aljanu girmanmu da ƙarfinmu duk ya zama na banza. Tun daga shi har kullum bayan muke ga bil adama. Ka dubi duk irin haɗarin da muke shiga don kawai mu biya musu bukatunsu, wanda a koyaushe za mu iya rasa rayukanmu. Amma a ƙarshe sakamakonmu baya wuce a shayar da mu jini. Na sha tunanin hanyar da zan bi na iya sarrafa bokayen duniya, ya zamana ni zan bayar da umarni ba dai ni a bani ba, amma na kasa samun nasara. Ko da jin wannan batu sai aljani Nargas ya kyalkyale da dariya ya ce, amma fa ka bani mamaki. To yaushe aka haife ka ma har da za ka yi kukan gajiya da bauta bil'adama? Dududu shekarunka ba za su haura 1400 ba, ni fa yau shekara ta 23,000 a doron ƙasa. Tun ina shekara 9 nake bauta ga bil'adama, sai musaya ta ake yi kamar yadda ake musayar rigar sawa. Idan aka auna ni waccan nahiyar sai a maida ni wata nahiyar ta duniya. Kaf ƙasashen duniya babu inda ban je ba na yi bauta. Na zauna da bokaye aƙalla guda 677,000. Akwai wani gidan sarauta da na zauna tsawon shekaru 2000 ina yi musu bauta tun iyaye da kakanninsu, har sai da tattaɓa kunnensu suka gaje ni. A ƙarshe dai zamani ne ya sa dole na guje su, domin waɗansu kangararrun mutane ne suka ci ƙasar da yaƙi waɗanda da na doshe su sai na ji kamar zan ƙone. Da jin wannan batu sai aljani Gulzum ya dubi Nargas cikin mamaki ya ce, su kuwa waɗannan mutane waɗanne iri ne, me abin takamarsu har da suka gagare ka? Nargas ya ce, waɗannan mutane ma'abota wani addini ne da na ji ana yi masa laƙabi da musulunci. Ya kai Gulzum, ka yi sani cewa a duk duniya babu wani gari a halin yanzu da za ka samu irin waɗannan mutane sai birnin Bahazin. Wato wannan ƙasa kenan inda ne bauta shekara 2000. Birnin Bahazin na can tsakiyar duniya, kasancewa daga birnin Sin zuwa can tafiya ce ta shekara 343 bisa sadaukan aljanu kamata. Gulzum ya ce, kash, ai ba dan nisan tafiyar ba, da na je na ga irin waɗannan hatsabiban mutane waɗanda suka iya fatattakan ma'abota tsafi da ƙarfin sihiri. Nargas ya ce, ai in dai kana tare da waɗannan hatsabiban yaran biyu, wato Jafar da Elisa, wata rana sai sun kai ka birnin Bahazin. Daga wannan batu Gulzum ya shiru bai ƙara cewa komai ba, suka bar hira haka. Al'amarin Gimbiya Sima da Waziri Kaddaruka, duk hirar da ta wakana ɗazu tsakanin Jafar da Elisa sun ji. Lokacin da ya ce sai mata rakiyar miƙe kafa duk suna ji. Lokacin da Jafar da Elisa suka nausa cikin jeji sai su ma suka bi bayan su. Da yake su Sima na tare da sihirin hijabin ɓata, su Jafar ba san cewa ana biye da su ba. Jafaru da Elisa na tafi suna hira, inda ya bata labarin abin da ya faru a gidan nan na dodanni da kuma batun Gimbiya Sima da wazirin Takaddaru, waɗanda suka ɓace masa da gani ya neme sama da ƙasa ya rasa bayan ya ceci rayuwarsu. Ko da jin wannan labari sai Elisa ta cika da ɗimbin mamaki, ta karɓi kundin tsatsuba daga hannunsa ta yi masa kallon ƙuralla, sannan ta ce, lalle akwai ababen al'ajabi da yawa tattare da wannan littafi. Kuma na kyautata zaton ko su kansu manyan bokayen duniya ba su san iyakar abin da ke ciki ba. Yanzu ba da burin da ya fi mu samu nasarar buɗe littafin nan don mu ga iya sirrin da ke cikinsa. Ko da Elisa ta zo na zancenta sai suka ga wata guguwa ta faso waje daga ƙarƙashin ƙasa ta kama katantama da su. Kafin su ankara ta nasu biyan sun sume da ƙarfin tsiya guguwar ta janye su zuwa cikin ƙarƙashin ƙasar. Take wajen ya dawo daidai kamar yadda yake a da, kai ka ce babu abin da ya faru. Wannan al'amari gaba ɗaya ya faru ne akan idanun Gimbiya Sima da Waziri Kaddaru. Cikin tsananin tsoro da firgita Kaddaru ya dubi Sima ya ce, ranki daɗe, zo mu kewaya mu bar wajen nan, kada abin da ya faru ga su Jafar ya faru gare mu. Yayin da Gimbiya Sima ta ji haka sai ta dubi Kaddara cikin fushi da harara ta ce, amma ban taɓa sanin cewa kai butulu ba ne sai yau. Ashe ka manta da lokacin da Jafar ya cici rayuwar mu a cikin gidan dodanni? Taimakon mai taimako wajibi ne, dole ne mu shiga inda suka shiga don mu kai musu ɗauki ko da ko za mu rasa rayukanmu. Kafin Kaddara ya wani yunƙuri, tuni Sima ta kama hannunsa ta ja shi da sauri zuwa wannan wuri. Aiko suna sa kafafunsu a daidai wajen sai guguwar nan ta bullutso waje ta zuƙe su zuwa ƙarƙashin ƙasa.
Suna kwance a sume ba su farka ba sai bayan daƙiƙa 120. Yayin da suka farfaɗo daga dogon suman da suka yi, sai suka miƙe tsaye da kyar, kawai sai suka tsinci kansu a gaban wani gabjejen gunki. Gunki ne mai siffar mutum a zaune riƙe da wani abu mai kama da abin saka littafi ko ɗorawa a kai don karantawa. Wannan gunki na aje ne a tsakiyar wani ƙaton ɗaki mai manyan turakun gini masu tsayin gaske ga kaurin tsiya. Gaba ɗaya yanayin ginin irin tsarin mutanen Misira ne, wato irin gininsu na gado tun zamanin sarki Fir'auna. Bayan Jafar da Elisa sun miƙe a gaban wannan gunki, sai suka ga ƙwayar idanunsu sun kaɗa. Kuma sai bakinsa ya buɗe ce da su, "Lale marhaban da Jafar bin Ruziyal tare da Elisa bin Jishan. Ku yi sani cewa wannan littafi da ke hannunku bai dace da ku ba, da ni ya dace. Saboda haka na umarce ku da ku ɗora shi bisa mazauninsa da ke hannuna. In ba haka ba kuwa, yanzu nan zan ɗanɗana muku azaba daga cikin irin azabobi na guda 1000." Yayin da su Jafar suka ji wannan batu, sai Jafar ya dubi wannan gunki a fusace ce, "Kai kuma waye har da za ka ce mu baka kundin tsatsuba? Alhali mun sha wahala a baya kafin mu same shi. Sannan kuma gashi yanzu ba mu san iyakar wahalar da za mu sha ba nan gaba kafin mu iya buɗe shi. Lalle ƙaryar ka ta sha ƙarya. Idan har ka ga ka raba mu da wannan littafi, to ka tabbata ba ma iya numfashi a doron ƙasa." Ba zato sai suka ji gunkin ya bushe da mahaukaciyar dariya, har wani irin farin hayaƙi ya rinka bulbulowa ta cikin kunnuwansa. Take hayaƙin ya rikide ya zama igiyar ƙarfe, ita kuwa igiyar sai ta kanannaɗe Jafar da Elisa ta matse su da ƙarfi. Suka yi ta ihu saboda tsananin zafin da suka ji, tamkar ƙasusuwan jikinsu za su rugurguje. Bayan sun galabaita, sai igiyar ƙarfen nan ta sake su a lokacin da idanuwansu sun yi jawar sun cika da ƙwalla. Jikinsu ya laushi kamar ba su da laka. Gunkin ya dube sai sake bushewa da dariya a karo na biyu, sannan ya ce, "Na umarce ku da ku sanya kundin tsatsuba bisa wannan mazaunin nasa da ke gabana." Duk wannan azaba da su Jafar suka sha bata sa ya saki kundin tsatsuba ba, har yanzu yana makale da shi a hammata. Lokacin da gunkin ya bashi umarni, sai miƙe tsaye taka da kyar ya je ya aza kundin tsatsuba a bisa wannan abu da ke gaban gunkin. Yana ɗora shi ya zauna daram kamar dama can sai da aka auna abin daidai da faɗin kundin tsatsuba. Faruwa hakan ke da wuya kuma sai gaba ɗaya fitilun ɗakin suka kama, waɗanda adadinsu ya kai 1000. Gaba ɗaya wajen ya haskake da matuƙar haske yadda ko da allura ce ta faɗi za a iya ganinta. Shi ko wannan gunki sai ya rikide ya zama wani gajeren mutum tsoho tukub wanda tsayinsa bai fi rabin na Waziri Kaddar ba, wato ba zai fi kamu guda ba, ko kwando aka aza rufe shi zai yi. Kankanin mutumin ya dubi Jafar ya murmushi ya ce, "Na ji ɗazu ka tambaya ko ni waye. Yanzu zan sanar da kai matsayina da kuma dalilin zamana a wannan jejin. Da farko dai sunana Boka Hafsul Habar. Ni mutum ne kamar ku, amma na fi aljani shaidanci. Na samu shekaru 50 ina bauta ƙarƙashin mulkin sarki Zurkilu na birnin Masdur. A duniya kaf babu wani sarki mai ƙarfin sihirin tsafi kamar sa. Na fara bauta a ƙarƙashin wannan sarki a lokacin da nake shekara 10 da haihuwa. Bisa alkawarin zai yi wa mahaifina sarauta waziri, kuma zai raba dukiyarsa gida biyu ya bani rabi bayan na taimaka masa ya biya wata muhimmiyar buƙata. A wannan lokaci mahaifina ya tsufa sosai domin shekarunsa sun haura 90. Haka dai na duƙufa kan aikin sarki Zurƙillu dare da rana, ina ta ƙoƙarin ganin bukatarsa ta biya. Amma ban samu nasara ba sai bayan shekaru 47 sannan wannan buƙata ta biya. Na sha wahala mai tsanani a cikin wasu dazuzzuka guda bakwai kafin na samo abin da na tafi biɗa don buƙatar sarki ta biya. Kai a wannan tafiya ne ni asarar yatsun ƙafafuna gaba ɗaya. Ko da Hafsul Habar ya zo na zancensa sai janye doguwar rigar da ke kirjinsa. Su Jafar suka gundulmin ƙafafuwa. Hafsul Habar ya ci gaba da cewa, bayan na kawo sarki Zurƙillu muradansa sai cika da farin ciki ya ce da tafi gobe da safe na zo fada don ya cika alkawarin da ya ɗaukan mu. Nan take ne sallama da shi na tafi gida cikin tsananin farin ciki. Ina ta sauri na je na sanar da mahaifina yadda muka yi da sarki.
Ko da na isa gida sai na wuce zuwa ɗakin mahaifina kai tsaye. Ina shiga na tsaya ƙyam, jikina ya hau karkarwa. Idanuna suka ciko da ƙwalla, na kama kuka. Ba komai ne ya janyo haka ba face ganin mahaifin nawa kwance kan gado an yi masa yankan rago. Gaba ɗaya gadon ya malale da jini. Mamaki da baƙin ciki suka rufe ni. Wane ne ya aikata wannan ɗanyen aiki ga mahaifina? Tambayar da ban san amsar ta ba kenan. Kawai sai na juya a fusace na ruga zuwa gidana don na shiga ɗakin tsafi na na yi bincike na gano wanda ya kashe mahaifin nawa. Tun kafin na ƙarasa unguwarmu na hango gidana na cin wuta. Nan fa na kurma ihu na ƙara gudu, ina zuwa na iske gawar matata da ta 'ya'yana biyu, Hazartu da 'yar uwarsa Luswal, kwance a ƙasa, wuta ta ƙone su kurmus. Jama'a sun yi dandazo an kewaye gidan, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Nan fa na haukace na rinka dukan jama'a ina tambayar su waye ya banka gidana wuta. Jama'a ku suka tarwatse aka bar ni ni kaɗai ina ta bambamina. Ina cikin haka ne dakarun sarki Zurkillo suka zo gare ni. Da zuwa suka afka mana duka. Na iya ƙoƙari na akan na hallaka su da ƙarfin tsafi, amma sai tsafi na ki aiki saboda duk abubuwan sihiri na da nake takama da su sun ƙone su a cikin gidana. Nan da nan dakarun nan suka yi min lilis har na su sannan suka tafi da ni zuwa kurkuku. Ban farfaɗo ba sai can tsakiyar dare. Sa'ad da aka kwara min ruwa na farfaɗo, ina buɗe ido na ya arba da sarki Zurkillo tare da waɗannan dakarun suna tsaye a ƙofar wannan ɗaki da aka kulle ni. Sarki Zurkillo ya dube ni cikin murmushi sannan ya ce, ya kai wannan boka, ka sani cewa ba wani ba ne ya kashe mahaifinka ba sai ni. Haka kuma ni ne na sa aka ƙone gidanka, ba dan komai ne haka ba sai dan sanin cewa yanzu ka kai wani babban matsayi a ilimin bokanci, domin abin da na tura ka ka samo min ya gagari bokan duniya gaba ɗayansu shekara da shekaru. Idan na cika alkawarin da na ɗaukan maka, ba shakka wata rana sai ka kashe ni ka hau karagata. Bisa wannan dalili ne na yanke wannan hukunci a kanka. Yanzu za ka ci gaba da zama a wannan kurkuku har tsawon lokacin da na gama shawara abin da zan yi da kai. Sa'ad da sarki Zurƙil ya zo na zancensa sai takaici ya tarnike ni, ban san sa'ad da na fashe da kuka ba na ce, ya kai wannan sarki, ina sanan maka da cewa ka hanzarta halaka ni, idan kwa kaki na rantse da jinin mahaifina sai ne maka kisan gilla kuma na karar da dukkanin ahalinka. Ko da jin haka sai Zurƙil ya bushe da dariya sannan ya daka min tsawa ce, ka tsohon banza, ashe baka san cewa an yi sake ɗan zaki ya girma ba? Wannan abu da na tura ka ka samo min a daji bakwai shine cika tsafi na. Na rantse da girman karagata, babu wani matsafi da zai fi ni ƙarfin sihiri a yanzu, babu wani makami da zai yi tasiri a jikina, haka kuma babu ƙasar da zan darfafa da yaƙi ban tarwatsa ta ba ne nasara. Yana gama faɗin haka ya juya ya tafi yana ci gaba da ƙyalƙyala dariyar mugunta. Dakarunsa suna biye da shi. Sai da na kwana uku a cikin wannan kurkuku ba ci ba sha, na galabaita iya galabaita. A wannan dare na uku ne ina kwance magashiyar na ji wata irin iska mai tsananin ƙarfi ta sure ni ta sama da ni. Take saman ginin kurkukun ya dare, iska ta waje da ni. Ni dai ban sake tuna komai ba sai gani na ne a cikin wannan ɗakin da muke ciki yanzu. A sannan ne kuma hankali na ya dawo. Ko da na miƙe zaune sai na yi arba da wata tsohuwar aljana sanye da farin tufafi tsaye a gabana. A kanta akwai ƙaho guda huɗu. Yatsun hannunta dogwaye ne ababen tsoro, faratanta kuwa masu tsini ne kamar allura. Aljana ta dube ni ta ce, tashi tsaye ya kai Hafsul Haba. Na san baka san ni ba, amma ni na san ka, kuma kai mun abin arzikin da ba zan taɓa mancewa ba. Wannan dalili ne yasa na kuɓutar da kai daga hannun sarki Zurkilu. In dai kana nan wajen ka tsira, ba zai iya maka komai ba. Zan taimaka maka har ka ɗauki fansa a bisa wulaƙancin da ya maka. Lalle kai ma sai ka kashe shi kisan wulaƙanci, sannan ka kashe duk iyalansa ka haye karagarsa. To amma ka sani cewa ba za ka samu nasara ba har sai ka mallaki wani littafi da ake kira kundin tsatsuba. Duk iya neman ka ba za ka ga inda littafin yake ba, amma idan kai haƙuri nan da shekara 40 waɗansu hatsabiban yara za su zo har nan da littafin ka raba su da shi. Ni yanzu zan barka nan.
Zan tafi zuwa wani gagarumin yaƙi tsakanin jinsinmu da jinsin waɗansu aljanu ma'abota wani addini da ake kira musulunci. Ba lallai ne na rayu har na dawo gare ka ba, amma ka sani cewa yanzu duk sihirinka na tsafi ya dawo, kuma na gargaɗe ka da kada ka kuskura ka fita daga cikin ƙarƙashin ƙasar nan. In ku ka fita ba tare da kundin tsatsuba ba, za ka sake faɗawa hannun sarki Zirkilu. Sa'ad da aljana ta zo na azancanta, sai ni ajiyar numfashi na dube ta nace, ya ke wannan aljana, sanar da ni sunan ki mana, kuma ina so ki tunasar da ni abin arzikin da na taɓa miki har ya janyo ki kai min wannan babban taimako. Aljana ta murmushi ta ce, sunana Hammatul Luhurus, ni ce babbar ya ga sarkin baƙaƙen aljanu na yanzu na duniya. A halin yanzu shekara ta 83,000 a duniya. Abin arzikin da kai mun ku shine, wata rana ka shiga jejin Zabas kana neman saiwa bishiyar Lukes don haɗa wani sihiri, sai kaga wata barewa kwanta a ƙasa tana numfashi sama-sama sakamakon harbin da aka yi mata da kibiya mai dafi. Take tausayin barewar ya kama ka, ka je gare ta ka cire mata kibiyar kuma ka sa mata magani wanda ya kashe ƙarfin dafin kibiyar. Kana kallo barewar nan ta miƙe ta shiga cikin jeji abinta. To ka sani cewa wannan barewa ba dabba ba ce, ‘yata ce Zarina. Wannan harbi da aka yi mata kuwa wani manemin aurenta ne ya so ya halaka ta saboda an hana shi ta. Tun daga wannan lokaci na ɗauki alwashin sai na saka maka da abin da ya fi wanda kai mata. Sa'ad da aljana Hammatul Luhurus ta zo na zancenta, sai ta yi shiru tana dubana. Ni kwa tsananin mamaki yasa na yi shiru ina juya al'amarin cikin kwakwalwata. Daga can sai Hammatul Luhurus ta yi min ban kwana ta ɓace. Wannan shine usulin zamana ana yanzu gashi kun zo min da abin da zai wanke min bakin cikin rayuwata. Lokacin da boka Hafsul Habar ya zo na azancansa, sai Jafar ya dube shi ya ce, ya kai wannan boka, hakika mun ji labarin ka mai ban tausayi da al'ajabi ne, amma ka sani cewa idan ka raba mu da wannan littafi ba ka yi mana adalci ba, domin mun sha wahalar gaske kafin mu zo nan ba. Zai fi kyau ka biyo mu mu tafi tare zuwa jejin Kalkim don mu ɗauko takobin Sarjis, sannan mu wuce birnin Tehran mu sato aljani Markawul Sabus wanda zai iya samo mana kubar nan ta Miftahu Zarbil domin mu buɗe wannan littafi da ita. Ko da jin haka sai Hafsul Habir ya ce, wannan ai zancen banza kenan. Ya za a na tafi yawon banza na ɓata lokacina, alhalin ga abin da nake jira shekara da shekaru ya zo hannuna. Sai dai ku jira na fara zuwa birnin Masdur tare da kundin tsatsuba na ɗauko fansar abin da sarki Zurƙi min, sannan na dawo muku da littafin, kuma ku je ku aiwatar da taku buƙatar. Haba haba, ai wannan renin wayo ne. Ya za a yi ka gan mu da abinmu kuma ka ce za ka nuna mana fin ƙarfi? Gaskiya ba za mu amince da haka ba. Jafar ya wannan furuci cikin fushi. Kafin ya gama rufe bakinsa, tuni igiyar nan ta ƙarfe ta sake kanannaɗe su shi da Elisa, tana ta matse su suka fara ihu. Ba zato sai Hafsul Habar ya ga igiyar karfen tasa ta karkatse, kawai sai ga Gimbiya Sima da Wazirin Kaddara sun bayyana a gabansa. Kaddara na ɗane da kwari da baka, ita kuma Sima na riƙe da takobi ta ja layi tana jiran ya motsa ta afka masa. Cikin fusata Hafsul Habar ya dube su ya ce, ko kuma suwaye? Sannan ko mu suwaye bai taso ba. Abin da nake buƙata da kai kawai, ka baiwa yaran nan littafin su tafi, idan kuma kaki yanzu nan zan halaka ka. Gimbiya Sima ce ta wannan bayani cikin gadara. Hafsul Habar ya tuntsire da dariya ya ce, ina ganin kuna da ƙarfi, me zai hana ku jarraba karɓar littafin ku basu? Na rantse da darajar tsafi zan yaƙe ku ba tare da na yi amfani da shirin tsafi ba, domin na rena ku, na rena iska kuma. Yanzu nan zan yi gunduwa gunduwa da wannan kyakkyawar surar taki. Kai ko wannan ɗan guntun, duk da dai baka fi ni tsawo ba, sai na rugurguza ka kamar yadda kura ke ruɓurɓushe nama a baki. Yana gama faɗin haka ya ɗaga hannu sama, sai ga wata zabgegiyar adda ta dira a hannunsa. Addar ta fi shi girma da nauyi, amma sai shiga kai wasu Sima sara da ita, yana sarrafa ta kamar wanda ya riƙe tsintsiyar laushi. Nan fa wuri ya mutse, aka fara ɗauki ba daɗi. Ba shiri Kaddari ya yadda kwari da bakansa, ya zaro wani mashi da ke ɗaure a bayansa, ya ci gaba da kaiwa Hafsul Habar suka, kuma yana kare saransa. Nan fa Hafsul Habar Ya zame musu alaƙaƙai, ya takure su, ya hana su sakat, ma'ana ya ta kai musu sara ba ƙaƙƙautawa. Jafar da Elisa kuwa sai suka zama 'yan kallo. Elisa ta dubi Jafar ta ce, kai, amma gaskiya kyakkyawar budurwar nan ta burge ni, dubi yadda ta iya faɗa, wannan aiko a fagen yaƙi sai ta yi ɓarna. Jafar ya ce, gaskiya ne, amma ni guntun mutumin nan ya hau burge ni, gashi tsoho tukub amma sai ƙoƙarin tsiya, ki dubi yadda ya addabe su shi kaɗai. To yanzu kai shi kake so ya nasara ko su? Haba ƙawata, ya zan yi na so ya nasara alhalin ya raba mu da kundin tsatsuba? Ai ni takaici na shine rashin iya yaƙi na, da na iya faɗa da makami aikin gada sai da taimaka musu. An gaya maka ana koyon faɗa ne a baki? Ai sai da jarraba. Ga wata takobi can, ɗauki ka je ka jarraba. Ko da Jafar ya waiga ya ga takobi a a ƙasa, sai ruga ya ɗauka, sannan ya kururuwa ya afka Hafsul Habar. Da zuwa Hafsul Habar ya sa kafa ya mangare shi, sai ga Jafar ya sama kamar an cilla kibiya, ya ku faɗo ƙasa a suma dab da inda Elisa ke tsaye. Ko da Elisa ta ga abin da ya same shi, sai dariya ta ƙwace mata, ta ce, lallai Jafar ka cika sakarai, kawai daga na zuga ka sai kai wauta. Ina kai na faɗa da wancan tsohon mayakin. Jim kaɗan sai Elisa ta ga ko motsi Jafar baya yi, nan fa hankalinta ya tashi, ta fara jijjiga shi tana kiran sunansa. Jafar dai bai motsa ba. Cikin ruɗewa ta cire wata ƙaramar alkyabba da ta yafa a jikinta, ta rinƙa masa fifita da ita. Nan take Jafar ya farfaɗo cikin ajiyar dogon numfashi. Har yanzu dai ana taɓa da kala tsakanin Boka Hafsul Habar da su Gimbiya Sima. Abin mamakin shine duk cikinsu babu wanda aka wa rauni, gashi suna yin faɗa ne cikin zafin nama, ko alamar gajiya babu a tare da su. Ba zato ba tsammani sai aka ga wata iska mai ƙarfi ta ɗaga Boka Hafsul Habar ta faɗa shi da ƙasa, take zo mai iskar ta rikide ta zama na gas da aljani Gulzum. Cikin sauri Gulzum ya ɗaɗɗaure Hafsul Habar da wata igiyar tsafi, shi ko Nargas ya tafi zuwa inda aka je kundin tsatsuba. Da zuwa ya tsaya ya karanta waɗansu kalamomin tsafi, sannan ya ɗauki kundin tsatsuba salin alin ba tare da wani abu ya same shi ba. Nargas ya matso gaban Jafar ya miƙa masa kundin tsatsuba, shi kuma ya karɓa. Ku zo mu tafi, kada wankin hula ya kai mu dare. Babu irin neman da bai muku ba muka rasa ku, ashe kuna nan cikin ƙarƙashin ƙasa. Nargas ne wannan batu, a sannan ne kuma ya samu damar yi wa su Gimbiya Sima kallon tsaf. Waɗannan kuma su waye? Me ya gamin ku da su? Aljani Gulzum ne wannan tambaya. Jafar ya farta ce, na san su, domin na taɓa ceton rayuwarsu a wancan jejin da muka yada zango. Yanzu kuma su ne suka ceci rayuwata da ta Elisa a nan. Lalle ba abokan gaba ba ne. A wancan karan wannan kyakkyawar ta mun bayanin cewa ita ce Gimbiya Sima mai mulkin birnin Laharim, amma ba ta gaya min dalilin da ya sa ta baro ƙasarta ba. Ko da jan haka sai aljani Nargar zai ce, haba, ni na san biri ya kama da mutum. Lalle waɗannan ne masu biye da mu a baya, kuma tabbas ba su kenan ba, akwai abokan tafiyarsu wanda ya kasance aljani ba mutum ba. Daina zargin komai, ga nan ni ne abokin tafiyar tasu. Lalle ba kai karya ba. Aljani Darfas ne wannan jawabi yayin da ya bayyana tsilim a gabansu. A daidai wannan lokaci ne Boka Hafsal Habar ya farfado daga suman da ya sakamakon mugun kayan da aljani Nargas ya masa. Ko da ya kyallar ido ya gan shi a ɗaɗɗaure da igiyar tsafi, kuma ya ga kundin tsatsuba a hannun Jafaru, sai ya raina kansa. Nan take ya fara tuba yana mai roƙon alfarma a tafi da shi zuwa jejin Kalkim da fada Sarki Lukmanu. Kuma ya ce ya amince sai bayan an gama karanta kundin tsatsuba, sannan a bashi tafi birnin Masdor ɗaukar fansa akan Sarki Zarkilo. Yayin da Jafar ya ga Boka Hafsul Habar ya saduda, sai ya bushe da dariya ya ce, lalle in ka jike gudu sa gudu ne bai zo ba. Jafar ya juya ya fuskanci Gimbiya Sima ya ce, ake sarauniyar kyawawa, sanar da mu dalilin da ya sa kuke biye da mu sau da kafa. Ba tare da wata gardama ba, Sima ta kwashe labarin ta tun daga lokacin da ta aika aka kira Waziri Kaddaru ta sanar da shi bukatarta, kawo zuwa lokacin da Boka Sulbaini ya haɗa su da aljani Durfus suka yi wannan tafiya. Bayan ta ƙare wannan jawabi sai kowa ya shiru yana jinjina al'amarin. Daga can sai Jafar ya miƙe tsaye ya ɗaga kundin tsatsuba sama ya ce, yanzu dai na fuskanci cewa duk rigimar duniya akan wannan littafi ake yin ta. Gaba ɗayan mu nan akan abu guda muke, saboda haka ina son mu haɗa kanmu mu zama tsintsiya maɗaurin ki guda.
Ina son yanzu mu ɗunguma mu tafi zuwa jejin Kalkim, mu ɗauko takobin Sarjis, sannan mu tafi birnin Tehran, mu shiga kurkukun Sarki Lu'manu, mu sato aljani Markahul Sabus. Ku sani cewa wannan aljani ne kaɗai zai iya zuwa bangwayen duniya guda uku ya ɗauko mana sassan kubar Muftahu Zarbil, wacce da ita ce kaɗai za mu iya buɗe kundin tsatsuba har mu samu damar karanta shi. Kun amince da wannan shawara ko kuwa akwai mai ƙorafi? Gaba ɗayansu suka yi shiru, aka rasa wanda zai ce wani abu. Kawai sai Jafar ya kama hannun Elisa suka ɗane bayan aljani Gulzum, shi kuma Gulzum ya haye bayan Nargas. Ko da ganin sun yunkura za su tashi sama, sai boka Hafsul Habar ya yi ihu ya ce, ku yi min rai, ku kwance ni mana, kuma ina roƙon ku da ku ɗora ni bisa aljaninku ku tafi da ni. Ko da jin haka sai kowa ya bushe da dariya. Aljanin Nargas ya zuro ɗan yatsansa guda ya tsitsinke igiyar tsafin da ta ɗaure Hafsul Habar, sannan ya sure shi da ɗan yatsa guda ya ɗora shi a bayansa. Nan take Nargas ya buɗe fuka-fukansa ya sama. Cikin hanzari Gimbiya Sima da Waziri Kaddaru su ma suka haye bayan Durfus, shi ma ya yi sama ya bi su Nargas a baya. Cikin 'yan daƙiƙu kaɗan suka luluka a cikin gajimare. Yanzu dai tafiya ta zama ta mutum biyar da aljanu uku, wato Jafaru da Elisa da Sima da Kaddar da Hafsul Habar. A ɓangaren aljanu kuwa akwai Nargas, Durfus da kuma Gulzum. Yayin da suka samu kwana ɗaya da yini guda suna tafiya, sai aljanin Nargas ya dubi Jafar ya ce, ya shugabana, ina mai tunatar da ku cewa nan da kwana 3.5 za mu isa jejin Kalkim. Don haka ina son kafin mu shiga ka ƙara tuna mana dokokin nan guda bakwai waɗanda in muka saba su za mu halaka gaba ɗaya. Jafar ya ce, ƙwarai ku Nargas, ka zo da magana a bar dubawa. Yanzu dai abin da nake so da kai shine ka ci gaba da tafiya da mu, babu batun yada zango a ko'ina. Kowa sai ya haƙuri ya jure gajiyarsa, domin yada zango a wani wuri na iya kawo sanadin ɓata lokaci mai yawa. Ko da jin wannan batu sai kowa ya aminta. Haka dai suka ci gaba da tafiya ba dare ba rana, har ya zama na saurayi ne ɗaya tak a shiga jejin Kalkim. A sannan ne Jafar ya ce, to ku saurara da kyau, zan tunatar da mu dokokin nan guda bakwai yayin da muka tsinci kanmu a cikin jejin Kalkim. Abu na farko shine kada ɗayan mu ya kuskura ya ce zai yaƙi dodannin nan da ke cikin wannan jeji. Doka ta biyu ita ce yayin da suka kama mu, kowa ya tsuke bakinsa, kada a yi magana har a kai mu inda za a kai mu. Doka ta uku, idan an samu a cikin kejin ice, kada mu ci kuma kada mu sha daga abin da za su kawo mana tsawon kwanaki 3, ko da kuwa za mu ji kamar yunwa da kishirwa za su kashe mu. Doka ta huɗu ita ce kada ɗayan mu ya kuskure ya ce zai jarraba aiki da tsafi. Doka ta biyar, duk sa'ad da dodannin nan suka zo suna kallon mu, kowa ya sunkuya da kansa ƙasa, kar mu rinka haɗa idanu da su. Doka ta shida ita ce dole ne mu rinka yin sujada ga wata bishiyar zinare da ke ajiye a ƙofar gidan Magulus, uban dodanni, kullum da safe. Doka ta ƙarshe, wato ta bakwai, ita ce ranar da aka zo za a fitar da mu daga cikin kejin ice don a cinye mu, kada ɗayan mu ya gardama ko taurin kai. Da zara an zo za a wuce da mu ta gaban bishiyar zinaren nan, sai mu ɗaga kawunan mu sama mu kalli ganyayenta, take ganyayen nan za su zubo ƙasa ba adadi, iyakar ganin mutum. Haka na faruwa gaba ɗayan dodannin nan za su kame su zama gumaka har uban nasu Mugulus da matarsa. A sannan ne za mu samu damar shiga cikin gidan Mugulus mu ɗauko takobin Sarjis. Lokacin da Jafar ya zo na azancensa, sai dubi kowa ɗaya bayan ɗaya ce, ina fatan duk mun haddace abin da na faɗi. Lallai ku sani cewa kuskure ko mantuwa ga ɗayanmu bisa wannan dokoki na nufin halakan mu gaba ɗaya. Wanda duk ya san cewa ba zai iya kiyaye ba, tun yanzu ya bayani mu sauka ƙasa mu ajiye shi kafin mu isa jejin Kalkim. Gaba ɗayansu suka tsit, ba a samu wanda ya nuna gaza ba. Elisa ta murmushi ta ce, ato rai dai guda ɗaya ne, duk wanda ya ganganci ya rasa nasa shi kenan, ba zai samu wani ba. Ni dama ban damu ba, domin an ce mutuwar yawa kaka ce. Da jin wannan batu sai Jafar ya bushe da dariya ya ce, ai ke ma baki san ɗacin mutuwa ba, inda kin sani ba za ki iya yin wannan jawabi ba. Sannan wanda ya san mutuwa, ai sai ka faɗa mana lokacin da ka ɗanɗana ta. Jafar ya murmushi ya ce, ashe har kin manta da lokacin da Hafsul Habar ya mun ɓarin makauniya? Ai a wannan lokaci idanuwa na ne suka rufe, na ga waɗansu taurari na yawo a sama. Daga sannan ne kuma ji da gani na suka ɗauke min gaba ɗaya. Tabbas wannan hali da na shiga Daidai yake da ɗanɗanon mutuwa. Elisa ta bushe da dariya ta duba Hafsal Habar ta ce, da kyau tsoho mai ran ƙarfe, kai ne maganin mai karambani. Gaba ɗayansu dariya ta ƙwace musu, suka yi ta ƙyaƙyatawa, musamman aljani Nargas da aljani Dorfus, kai ka ce ba za su daina dariya ba iya tsawon rayuwarsu. O aljanu da ke ta kuke, wannan muguwar dariya fa kamar an ba ku tallan auduga. Ba shiri kowa ya tsoke bakinsa sakamakon abin da suka hango a gabansu. Ba komai ba ne sai jejin Kalkim. Daga sama suna iya hango ƙasan jejin ko ina dodanni ne birjik ba adadi. Dodannin sun kasance manya-manya kuma masu mummunar siffa. Duk irin taurin kan mutum in ya haɗa ido da su sai ya razana. Yayin da aljani Nargas da aljani Darfus ke ƙara kusantar wannan jeji, sai suka ji ba sa iya motsa fuka-fukansu sosai kamar yadda ya kamata. Ƙarfin gudunsu ya ci gaba da raguwa akai-akai. Nan fa cikin kowa ya ɗori ruwa. Ba zato ba tsammani sai suka ji sun yi ƙasa lo kamar an janyo su da kugiya. Taraf suka faɗa hannun dodannin nan su duka. Dodanni suka hau wani irin gurnani wanda idan mai ciki za ta ji shi take za ta ɓare. Kuma sai suka rinka dalalar da yawo saboda tsaba kwaɗe. Nan fa aka fara yi wasu Jafar ɗaukan makara. Waɗannan su miƙa waɗancan, waɗancan su miƙa waɗancan, aka yi ta tafiya da su gaba-gaba. Su dai su Jafaru suka yi laƙwas, babu wanda ya wani yunƙuri kuma babu wanda ya ce kala. Bayan an yi doguwar tafiya da su a haka, sai aka iso ƙofar gidan Magulus uban dodanni. Da zuwa aka iske shi tsaye kamar yana jiran iso wasu. Tuni labari ya isa masa cewa yau an kamo waɗansu bil'adama. Yayin da aka gurfanar da su Jafar a gaban Magulus suka yi arba da shi, sai kowannensu cikinsa ya hau kaɗawa saboda firgicewar da suka yi sakamakon ganin siffa halittarsa. Magulus dogo ne saboda tsananin tsayinsa, idan mutum ya ɗaga kai sama sai ya hango fuskarsa tamkar tsuntsu a ƙololuwar sama. Faɗin ƙirjinsa kwa kamo 83 ne. Kaurin diga-diginsa ya kama da murtukakken bishiyar kuka. Idan ya ɗaga ƙafar tasa guda ɗaya zai iya talitse 'ya'yansa 100 a lokaci guda, duk da cewa su ma ba ƙanana ba ne. Girman kowane ɗaya ya ninka na Gimbiya Sima sau 5. Magulus ya nuni da a sanya su a cikin wani ƙaton keji na ice. Nan da nan 'ya'yan nasa suka cika umarni, aka jefa su ciki aka kulle tamkar an jefa kaji a kurki. Daga nan kowa ya watse aka bar su su kaɗai a wajen. Aljani Darfus ya haɗa kai da gwiwa cikin takaici, sannan ya ɗago kai ya dubi aljani Nargas ya ce, kai duk wanda bai yi yawo a duniya ba bai sha kallo ba. Yanzu ka dubi duk irin girman nan nawa da ƙarfin dantsina da kuma ƙarfin tsafina. Wai yau ni ne a cikin kejin ice a kulle, kuma a hannun wasu halittu daban ba aljanu ba. Hatsabibancin su ya fi namu. Nargas ya ce, ni ai ba wannan ne ma ya bani mamaki ba, sai uban dodannin nan. Ka dubi tsananin girmansa sai ka ce tsauni. Ai ni sa'ad da na hango ƙofofin hancinsa daga nesa na ɗauka kogon duwatsu ne manya-manya guda biyu. Shi ko Gulzum sai ce, ni ko da na hango idanuwansa sai ne zata rana da wata ne za su yi karo a sararin samaniya. Wadda jin wannan batu sai su Jafaru suka bushe da dariya. Jafaru ya ce, lalle kai kafi kowa ma ruɗewa. Ina ka taɓa ganin rana da wata sun haɗu? Ai abu ne wanda ba zai taɓa yiwa ba, domin babu shiri tsakanin zafi da sanyi. In ko za a haɗu dole ne ɗayan narkar da ɗaya. Gimbiya Sima ta yi gyaran murya ta ce, lalle na ga alamu hankalinku a kwance yake. Yanzu ashe har kun mance da irin halin da muke ciki, har kun samu damar yin hira. Ku tuna fa rayuwarmu na cikin ƙila wakala. Zai fi kyau ku tsoke bakunanku ko mun fi samun nutsuwa mu ci gaba da kiyaye dokokin dajin nan. Kun san dai yin shiru na daga ciki. Jafar ya ce, gaskiya ne, amma ai tun da dodannin nan ba sa kusa za mu iya yin surutanmu. Hiran ma ai rahama ce a gare mu, don za ta rage mana yawan fargaba da zulumi. Don wannan ya tuna min da labarin wasu 'ya'yan sarki uku da suka bazama neman kayan yaƙin mahaifinsu wanda ya ɓace a duniya, aka neme shi aka rasa. Ko da jin haka sai Elisa ta ce, kai Jafaru, wannan kuma wannan irin labari ne haka mai ban al'ajabi, ba mu Kano mu sha. Jafar ya gyara murya game da saisaita makogwaron sai ce, asalin wannan labari na samo shi ne a cikin wani littafin tarihi da ake kira Karambata. A wani zamani can baya an yi wani shahararren sarki da ake kira Jamnash.
Wanda a zamaninsa ya ci ƙasashe da dama yaƙi, har ya bar duniya ba a taɓa cin ƙasarsa da yaƙi ba. Kuma sai da ya shekara 92 yana mulki a ƙasar Lahamus, dare ɗaya aka waye gari ba shi ba alamansa. Sarki Jamnash yana da 'ya'ya maza guda uku, Sahal, Fazamal da Husmal. Dukkaninsu jarumai ne na haƙiƙa, domin su ke jagoranci a duk sa'a da za a fita yaƙi. Kowannensu mahaifiyarsa daban, kuma ko kaɗan ba sa jituwa tsakaninsu sakamakon baƙin kishin da ke addabar iyayensu mata, domin kowace ta fi so a ce ɗanta ne ya gaji karagar mulki. Bayan shekaru 4 da ɓacewar Sarki Jamnash, sai gidan sarauta ya rikice da rigingimu akan wanda ya dace hau karagar mulki. Bisa wannan dalili ne majalisa ta zauna aka kira Sahal, Fazamal da Husman. Wazirin Markaz ya dube su ya ce, ku sani cewa a halin yanzu dole ne biyu daga cikin ku su haƙura a ba gudan ku sarauta garin nan. To amma gashi gaba ɗayan ku kun ki amincewa da haka. A bisa wannan dalili ne muka zauna muka yi tunani, sannan muka yanke shawara akan abin da ya kamata a yi don a raba wannan gardama. Boka Rakafu ya bincike ya gano cewa mahaifinku ya mutu, amma takobinsa na yaƙi da garkuwarsa tare da ɗamararsa suna nan a cikin duniyan nan, kuma babu wanda ya san inda suke. Kun sani cewa mahaifin nan naku cikakken matsafi ne kuma jarumi ne. Lallai abin da ya sa ya rabu da kayan yaƙinsa ba ƙaramin bala'i ba ne, kuma wannan abu ne ya zama ajalinsa. Saboda haka duk wanda yake so ya zama ya gaje shi a cikin ku, dole ne ya shirya shiga duniya neman waɗannan abubuwa guda uku. Kun sani, mun sani, abubuwan nan uku daban suke, babu mai irinsu a cikin faɗin duniya. Wanda duk ya dawo da waɗannan kayan yaƙi daga cikinku, to shi ne ya kamata ya hau karagar mulki. Yaya, kun amince da wannan sharaɗi? Cikin haɗin baki Sahal, Fazamal da Husmal suka ce sun amince. Kashe gari kuso ukun suka shiri, suka ɗau guziri, kowa ya hau dokinsa suka nausa cikin jeji. Yayin da suka zo wata mararraba hanya guda uku, sai suka tsaya suka yi cirko-cirko. Sahal ya ce, a nan za mu rabu, kowa ya bi hanyar da ta masa. Ko mun samo abin da muka fito biɗa ko ba mu samo ban, mu haɗa a nan cikin kwanaki 60. Yana gama faɗin haka ya kaɗa linzamin dokin sai ya bi hanyar da ta nufi gabas. Fasmal kuwa sai ya bi hanyar da ta nufi yamma. Usmal kuwa sai ya bi kudu. Yana tafe yana tunani da baƙin cikin wannan hali da suka tsinci kansa a ciki na tsananin rashin zumunci da ƙin juna saboda kawai kwaɗayin mulki. Sa'ad da Jafar ya zo na a labarin, sai Wazirin Kaddar ya tara numfashinsa ya ce, kaga dakata haka, yanzu menene ma'ana wannan labarin? Ina hikima a cikinsa? Jafar ya tsaki ya ce, ai ka ji irinta halin ɗan adam kenan, rashin haƙuri. Inda ka bi ni a sannu ai za ka ga inda ma'anar labarin take, amma tun da ka katse ni ba zan ci gaba ba, sai wani lokacin kuma idan an samu dama irin wannan. Jafar ya shiru bai ƙara cewa komai ba. Dama a wannan lokaci dare ya soma, saboda haka duk sai suka sadu da kowa ya kama bacci. Kashi gari da safe kuwa aka kawo su Jafar wani irin ruwa mai wari a cikin wani katon kasko, gami da wasu ƙananan duwatsu a matsayin abincin kalacinsu. Yadda aka ajiye ruwan da duwatsun haka aka dawo aka ɗauke su, domin babu wanda ya dubi inda suke balle ci. Sa'ad da rana ta fito, sai dodannin nan suka rinka zuwa sahu-sahu suna kallon waɗannan fursunoni na cikin kejin ice. Su ko fursunonin sai suka sunkuyar da kansu ƙasa, suka ƙiyarda su rinka haɗa idanu da dodannin nan. Da rana ta tsaka sai aka sake kawo fursunonin wani nau'in abincin aka ajiye musu, shi ma suka ƙi ci. Sa'ad da magariba ta yi aka kawo wani abinci iri daban, shi ma suka ƙi ci. Haka dai aka ci gaba da wannan al'amari har tsawon kwanaki 3. Fursunoni suka galabaita da matuƙar yunwa da ƙishirwa kamar ba za su rayu ba. A kullum da safe sai su Jafaru sun yi duba zuwa bishiyar nan ta zinare sun yi mata sujada. A yammacin rana ta uku ne aka fito da waɗannan fursunoni daga cikin kejin ice, aka ta sake su gaba. Ko da aka zo giftawa da su ta gaban wannan bishiyar zinare, sai gaba ɗayansu suka ɗaga kawunan sama suka dubi ganyen bishiyar. Yin hakan ke da wuya, ganyayen suka yi ta zubowa ƙasa fululu suka cika ko'ina. Faruwa hakan ke da wuya, gaba ɗayan dodannin nan suka kame suka zama gumaka. Ko daga nan hakan sai murna ta kama su Jafaru. Kai tsaye suka ɗunguma zuwa cikin gidan Magulus uban dodanni, suka yi ta ratsawa ta tsakiyar gumakan nan.
Har suka shiga cikin ƙuryar ɗakin Bugulus. Da shiga suka ga ƙoƙunan kawunan bil'adama birjik a zube. Sannan kuma suka hango takobin Sarjis rataye a jikin bango. Jafar ya sunkuya ya ɗauki ƙoƙon kai guda ya jefi takobin Sarjis da shi. Take takobin ta faɗo ƙasa, shi kuma ya ruga ya ɗauka. Yana ɗauka ya kama hanyar fitowa. Kowa ya bi bayansa. Duk inda Jafar ya ɗauke sawunsa, nan sa aljini Darfus da su Gimbiya Sima suke sa nasu, har dai suka yi tafiya ta kimanin sa'a guda. Jafar ya tsaya duba aljini Darfus da aljini Nargas ya ce, "Maza ku ɗauke mu ku bar jejin nan."